Ya ce walaula an sabbatnaka, ba don mu Allah mun tabbatar mun kawo wani irin abun ɗauri mun ɗaure zuciyarka ba. Laqad kitta, haƙiƙa kayi kusa, tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa ga maƙiyan Qur'ani nan, shay'an qalila, kaɗan ya hana annabi. Idan
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Na'am.
ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Idan da ko ka karkata zuwa ga maƙiya Alƙur'ani, Allah ce mu kuma Allah da muka halicce ka muka zaɓe ka ka zama annabi muka baka littafi, la azaqnaka, da mun ɗanɗana maka dhi'fal hayati, ninkin musifa na rayuwar duniya, ka rasa inda zaka rayu. Wa dhi'fal hayati, da sai mu ninka maka ninkin musifa na mutuwa, in ka mutu ka rasa inda zaka sa kanka annabi in kai haka. To yanzu don Allah wanda ya zo ya ce ma annabi ya bar Qur'ani ya yi wani abu, me yake so ya faɗa ma annabi? Me yake so? Shi yake son annabi ko Allah yake son annabi? Kai wane so kake wa annabi ma? Ka ɗauki wani abu ka ce annabi ya yi wani abu ba Ƙur'ani ba, bayan Allah ya masa togaciya, ya mar togaciya, ka manna masa kuma ka ce kana son sa. Kai da Allah muke tambaya, wa ya fi son annabi? To shi da ya fi ka son annabi ya zaɓe shi ya aiko shi, ya ce in ya bar masa taƙin abin da ya aiko shi da shi, to ga aikin da zai masa na bala'i. Amma ka dawo ka ce wai annabi bayan wannan yayi wani abu. Za mu gani ai a cikin ma abun. Summa la tajidu ko? Summa la tajidu laka alaina nasira, kuma lokacin da za mu ɗanɗana maka musifar rayuwa da musifar mutuwa annabi, duk duniya ba wanda ya isa zai ce Allah kar ka wai annabi haka, sai mun maka. Kai yanzu zaka yadda an yi annabi haka? To don me zaka manna masa wani abu bayan Qur'ani? Ai sharadi ne, inda yayi hakan da an masa. Sharadi ne. Wa idan harfu sharɗi ne, zarfu zamani ne kuma harfu sharɗi. Da yayi shine wa idan, da yayi ga abin da za mu masa. Sharaɗin yinsa shine sharaɗin Allah ya masa wannan aikin. Yanzu kun yadda Allah ya yi wa annabi wannan aikin? To bai yi ba. Sami suratul haqati. Walau taqawwala.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Na'am.
لأخذنا منه باليمين.
Mi.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Fama minkum.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
In ka koma suratul haqati, Allah ya ce masa walau taqawwala, walau harful imtina'i limtina'i wujuban, in ka ji lau abun ba zai yi ba ko bai yi ba. Da dai taqawwala ka kakkago mana babal aqawil, ba ma dukkan magana ba, a'a, sashin wasu magana ma kawai ka jingina mana mu Allah. Kun ji fa annabi ake faɗa wannan maganan fa, ba wai a malam Mudi ba, a annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, za mu ɗauki hannun dama ga ka'ida ga al'ada yanda ka so ni a cikin hannayenka wani hannu yafi ƙarfi? Allah ya ce to na dama za mu ɗauka mu kama annabi. Bari Allah ya kama ka da hannun hagu ma in za ka ƙwace. Wai ka gane ƙarfin da zai nuna a wajen. Ya ce da hannun dama za mu ɗauka mu kama annabi. Bayan mun kama shi sun malakatana min hulwatin, mu tsinke masa lakan da ta haɗa kai da baya, wanda in an tsinke ta baka rayuwa, ko min likitoci ko da mu in an yanka bayyan kuma sai a ce a soke lakan, ɗauki tsinke a soke nan da nan sai saki irinsa. Allah ya ce sai mu tsinke shi na annabi. Kuma lokacin da za mu masa wannan aikin in ya ƙago mana maganganu, in ji Allah ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizina, dukkan ku ba wanda ya iso ya samu Allah ya ce annabi karka, Allah karka yi wa annabi haka, sai na yi. Yanzu kun yadda an yi wa annabi wannan aiki? To duk wanda ya yadda annabi ya kago wa Allah wasu magana wanda ba Qur'ani ba, kuma a addini da shi, To ya yadda an yi wa annabi wannan aikin. Kuma da annabi ya yi wannan aikin, to sai dai in Allah yana da niyyar aiko wani manzo, sai ya aiko mu samu labarin an taɓa aiko wani Muhammadu ya ƙago wa Allah maganganu, Allah ya gama da shi ya aiko wani, to annabi bai yi ba sallallahu alaihi wa sallam. Yaushe annabi zai bar abin da Allah ya aiko shi? Shi ma annabin kai ne? In ka koma suratul Baqara, sai Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum.
ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Wannan ayoyin duk sun biyo bayan ayoyin da suka matsa wa annabi ne sai ya canza Qur'ani ko ya kawo ni. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, mutanen kuma Yahudu ne ko Nasara ko mutanen Annabi Muhammadu. Lalle in ka bi son zuciyansu ba da ladhi ja'aka, bayan abin da ya tafo maka minal ilimi na ilimi, don wa Allah maka ma lam takun ta'lam. Allah ne ya sanar da kai abun da da baka sani ba, da baka da alqur'ani, ma kunta tadri mal kitabu wala iman. Da can baka san abin da ake kira littafi ba annabi, baka san ma abin da ake kira imani ba balle ka yi shi, kana zaune ne kawai. To in ku ka bi son zuciyarsu bayan abin da ya tafo maka, yanzu ka samu ilimin abin da ya tafo maka na ilimi, to malaka minallahi, agun Allah kan baka da min waliyin ko wala nasirin, baka da wani wanda zai zo ya taimake ka ko ya maka kawo maka kururuwan taimako a wajen Allah, babu shi. Ya sake ko masoyi ya sake ce wala in ittaba'ta.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Ya sake ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum, in ka bi son zuciyansu lalle min ba'di ma ja aka, bayan abin da ya zo maka, wancan ba'da allazi ja aka, wannan min ba'di ma ja aka min al-ilmi, bayan abin da ya taho maka daga ilimi, innaka kai annabi izan in har kayi haka lamina zalimina, kana daga cikin azzalimai. Annabi ne zai shiga cikin azzalimai? To ya ku jama'ar musulmi, maganganu da ake akan Qur'ani ya kamata a rage su. Kada ƙiyayya ta rufe muku ido fa ya zama kun koma kafirai ba ku sani ba. Don ƙin mutum kurum ka koma kafiri ba ka sani ba, wannan haɗari ne. Allah ya kare mu. In ka koma suratul Furqan ya ce wa qala allazina
وقال الذين إن هذا
kafaru, wa qala allazina kafaru, akwai kafaru, wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم.
An gama wannan. Ya ka wa ma kana hadha alquran
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه.
Na'am.
وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Ku ji tsarin Qur'ani. Baka isa ka ce an karanta wannan ayan ba ta da daɗi ba, ko za ka iya? Baka isa ka ce wannan maganan ba ta tsaru ba. Saboda haka annabi ka gaya musu aiwa ma kana hadal qur'anu, bai kasance a ce wannan alqur'ani an yuftara an kago shi ne min dunillahi, wasu daban ne wanda ba Allah ba suka kago shi. Zai yiwu? Walakin shi alqur'ani tasdiqan ladhi bayna yadayhi, ya zo ne ya gaskata abin da ke gaba gare shi na Attaura da Injila da Sufi Ibrahim da Zabura da sauran littattafan da Allah bai faɗa mana sunayensu ba na annabawa. Wa tafsilal kitabi, kuma rarrabewar littafi ne daki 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 daki, la raiba fihi, babu shakka a cikin alqur'ani. Wanda ya shakka a cikin alqur'ani sai a canza masa suna kawai. Min rabbil alamin, daga Allah yake qur'ani, ba mai shakka haka. Kuma qur'ani ba mai shakkansa cewa bai isa ba. In ka koma suratul Hajji, Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
Na'am.
فيمسك الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته.
Mi.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce, wa ma arsalna, ba mu aiko ba annabi kaji, min qablika, kafin kai mu aiko ka, min nabiyin, wani annabi, wala min rasulin, wani manzo, wala nabiyin ko annabi, don manzo da nabiyin duk aiko su ake yi. Illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, sai shaydan ya tsaya ya zagi dantse yayi buri ya jefa tsiyarsa a cikin aikan nan na manzo, ya ɓata ta, ya samu abin da ya sa wanda ba na Allah ba a gauraya shi. Bayan shaidan ya yi wannan yunkuri, kowane annabi fa, ba kai kaɗai ba, annabi Muhammadu Allah ke gawa annabi. Bayan shaidan ya yi yunkuri, fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytanu, sai Allah ya share abin da shaidanin nan ya yi niyya ya jefo. Shaidanin nan na mutum ne ko na aljani. Shi yasa kaga Qur'ani bai tabuwa. Wasali in ka mai da shi ƙasa sai a ce ka mai da shi sama. Dole ka kamar ai. In ka kiya kira ka biri sarkin banna. Saboda haka ko ina ka bullo Qur'ani bai taɓuwa. Bai taɓuwa. Allah ya ce fi umniyati fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan summa yuhkimu Allahu ayati. Sai Allah ya share abin da shaidan yayi niyan jefa, ya tabbatar da ayoyinsa tsantsa kawai, ba komai a ciki. Saboda Qur'ani da ya zo mana ayoyin Allah ne tsantsa, ba maganan wani, ba kuma ta inda za ta shigo. Allah ya ce liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lil ladina fi qulubihim maradun. Allah ya haka ne don ya sanya abin da shaidan din da yayi niyan jefowa ya zan fitina ga zukatan waɗanda dama can zukatan su munafukai ne. Su Qur'ani bai isan su. Sai su je su tsitsinto abin da shaidan yayi niyan ya jefa, su je su runguma su ce shine kawai. Summa yuhkimullahu ayati ko? Sannan Allah ya tabbatar da ayoyinsa, wallahu alimun, Allah shine mai yawan ilimi, hakimin, gwani ga ayyukansa. Saboda haka Qur'ani babu yanda za a yi ya tabu, balle wani ya sa wani abu a cikinsa. In ka koma zuwa Ankabuti, Allah ya ce wa kazalika anzalna ilaykal kitab.
وكذلك أنزلنا عليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به.
Fallazina atinahum Wa min ha'ula'i.
ومن هؤلاء من يؤمن به.
Mi.
وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Wa kazalika, kamar yadda ka ɗauki ba daɗi da su annabi, haka nan anzalna ilaykal kitaba, muka sauka maka da littafi, muka saukar maka da shi. Fallazina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, yu'minuna bi, akwai wanda suke yin imani da alqur'aninka. Wa min ha'ula'i, daga cikin wannan mutanen naka ma annabi, man yu'minu bi, ana samun mai imani da shi. Don Allah ana da yawa kenan? Sai Allah ya kira wa min ha'ula'i, daga waɗannan ma da kake ganin mutanen naka, man yu'minu bi, akan samu mai imani da shi. Don Allah ku ji kalman da Allah ya faɗa nan. Imani da Qur'ani ya da wahala kawai. Sai Allah ya ce ma annabi, amma mu abin da muka sani dai kawai, Yahudun ne ko mutanen naka, wa ma yajhadu bi ayatina, ba mai jayayya da ayoyinmu, illa al-kafiruna, sai kafiri. Ku ji da Allah abin wannan ba abin tsoro ba ne ma tukunna. Ku ji fa sai da Allah ya kira Ahlul kitabi, bai kawo min din tabi'idiyan ba ma. Yace fallazina atinahumul kitaba yu'minuna bi. Sai ce wa min ha'ula'i, daga wa'annan ma akan samu wanda yake imani da shi. To Allah ya ƙara mana imani da Alqur'ani. Ai Alqur'ani imani da shi gaskiya sai wanda Allah ya zabo shi. Don ya ce summa awrasana alkitaba allazi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa ma yajhadu bi ayatina, wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu kattarin kafurin. Kaji abin da Allah ya faɗa.
Bayan annabawan sun wuce, littafin sai muka zaɓi wasu daga cikin bayin mu sai muka gadar musu shi. Yanzu ba mu da shi a hannu? Allah ya ce to daga cikin su akwai masu imani da shi, suna yadda da shi. Wa minhum muqtasid, daga ciki akwai wanda suke takaitawa. Allah ya kare mu. Ka koma suratul Gafir aya ta 16. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم.
Amma mi?
وإن يشرك به تؤمنوا.
To fal hukmu.
فالحكم لله العلي الكبير.
Allah ya ce duk abubuwan nan da yake aukuwa akan Qur'ani ga dalili. Zalikum abin da yasa ku bi annahu yanda lamari yake idza du'iya Allah, inda aka kira Allah wahdahu shi kadai, shine kurun zai magana a ibada da ita, shine kurun zai yanke hukunci, kurun ya tabbata ba mai kara nasa. Wahdahu aka ce shi kadai ne, kafartu sai ku kafurce, ku ce ga na wannan, ga na malam Ɗanɗawi, ga na malam mai shu'ara, ga na to ina za ka yi wannan hukuncin da Allah? Sai ku ki kurun ku kafurce inji Allah. Wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshiruna, amma da an kawo su an hada da na Allah sai ku ce ehi ehi, ka ji wa'azi. Amma a ce Qur'ani kawai, da Allah malam Dahiru baka ji Qur'ani kawai wai ka ji fa abin da Allah ya faɗa, da an hada na Allah da wani sai ku ce shikenan yayi muku daidai. To addini yanda kake so ne ko yanda Allah yake so? Ai wa alal muslimi an yuti Allah fi ma ahabba wa fi ma kariha. Shi ne zama wanka musulmi kawai. In dai kai musulmi ne kace eh, to bin Allah a kanka ko cikin abin da kake so da cikin abin da baka so. Ba wai kai yanda kake so kawai shine zaka yi ba. Kuma ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, za ka kawo ta ne? To bismillah.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
ومن يعص الله.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, mutum dai bai yiwuwa a ce shi mumini ne, bai yiwuwa ga mumini. Wala mu'minatin, bai yiwuwa ga mumina mace. Wai ba abin ne ba zai auku ba, za ka iya aukar da shi, amma shi ya Allah a gunsa shi ya ba zai yiwu ba ne. Wato in kai ba muminin ba ne kenan. Ba wai ba za ka yi ba, a za ka yi, shi Allah a gunsa mumini ba zai yi ba ne. Yana yiwuwa ka yi. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah ya hukunta al'amarinsa, al'amarin Allah ta nuwa yake hukunta shi? Manzon Allah ya iso da shi ya ce muku ga abin da Allah ya ce. To ya ce bai yiwuwa ga mumini namiji ko mace an ya kuna lahumul khiyaratu, a ce su ko suna da zaɓi nasu na kansu. Bai yiwuwa kai kanka. Ashe sai ka bari abin da Allah ya tsara maka kenan. Allah ya kare mu. Ko ma zo tuhudu aya ta 1 zuwa ta 2. Alif lam ra. Kitabun ukimat.
Lam ra.
Na'am.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Allah ya ce alif lam ra, ku saurara ku ji bayanin da zai tafi a gaban wannan aya ta farko. Kitabun ukimat ayatu. Hadha kitabun huzifa al-mubtada wa qaddima al-khabar. Hazan ba, amma dole ka sashi. Ka ce wannan littafi ne ukimat ayatuhu, wanda aka hukunta ayoyinsa sai da Allah ya hukunta, ya hukunta, ya hukunta, ya gama. Bayan ya hukunta summa fussilat, sannan ya rarrabe su daki daki, wannan aya tana magana akan kaza ne, wannan akan kaza ne, wannan akan kaza ne. Rarraba shin nan Allah ya ce wa annabi milladun hakimin, daga gwani ne. Kana da gyara? Yanzu mai irin wannan ka zo ka sa hannu baka hallaka ba. Sa hannunka kenan ka bi. Milladun hakimin, daga wajen gwani ne wannan aikin. Kabir ko? Khabir mai ba da labari wanda ya san komi.
Shi ne ya yi wannan aikin. Yaushe annabi zai tsara wannan bayan wannan? Ko ma so da Fussilat aya ta 1 zuwa ta 5, Hamim tanzilun minar rahmani.
حميم.
Na'am.
تنزيل من الرحمن الرحيم.
Mi.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Allah ya ce, na'am.
Kafin ka fasara wannan gurin, wanda ka faɗi
Eh.